Wata matsala da ta addabi jihar Kano a halin yanzu, musamman a ƙananan hukumomin da ke cikin birni, ita ce harkar daba. A koda yaushe gwamnati da kuma hukumomin da abin ya shafa suna nuna takaicinsu sakamakon irin wannan mummunar ɗabi'a da waɗannan matasa suka jefa kansu a ciki. To sai dai abin tambayar a nan shi ne, shin da gaske gwamnati take wajen yaƙar wannan ɗabi'a ta daba? A jiya wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, an hangi wani zaɓaɓɓen ɗan majalisa yana yawo da tawagar irin waɗannan matasa, waɗanda suka fito da makamai ƙarara a fili kowa yana gani. Kuma ko a makon da muka yi bankwana da shi, an hangi bidiyon wani zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma yana magana game da wata gayyata da wasu hukumomin gwamnati suka yi masa, inda ya yi iƙirarin cewa da tarin irin waɗannan matasa ya je ya amsa gayyatar. Abin mamaki, irin waɗannan jagorori su ne gobe za su fito suna maganar yadda za a magance matsalar daba a faɗin jihar. Shin irin waɗannan su ne za su kawo hanyar da za a daƙile harkar dabar? Tabbas a dukkanin 'yan siyasan da muke da su a kowane jam'iyya suna da tawagar irin waɗannan matasan. Kuma su ne suke goya musu baya akan dukkanin irin waɗannan munanan ayyukan da suke gudanarwa. Ƙalubale a gare mu talakawa, mu ne za mu kula da amanar 'ya'ya, ƙanne da kuma abokanmu waɗanda suka faɗa irin wannan muguwar ɗabi'a ta daba. Amma ko kaɗan 'yan siyasa babu wata gudunmawa da za su ba mu wajen ganin an yaƙi wannan muguwar ɗabi'a ta daba. Bahaushe dai yana cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba.